Ku shi za a yi, za ku ga wani rubutu kwanaki ina duba, na ga wani ɗan labari na Larabci, na sa shi da Hausa a feji na a Facebook, cewa wani ne ya je wata kushewa, wani ya mutu, kawai sai suka yi ɗaki. Da suka yi ɗaki, aka yi mar ɗaki da benci da komai, aka ƙawata gurin, sai aka sa ƙofa, sai suke zuwa suna roƙon arziki da 'ya'ya da abubuwa iri-iri. Shi kuma wani da ya tashi, wani barawo yana zuwa sai balle ƙofa. Da ya balle ƙofar, wasu sun zo neman buƙata, suka ga an balle ƙofa, suka bi barawo da gudu. Kankace mai wannan da ƙyar da aka kama shi, ana kama shi aka ce, "Me yasa ka ɗauka?" Sai ya ce, "Shi ya bani." Cewa shi ya bani. Suka ce, "Ƙarya kake yi, ya za?" Ya ce, "To kuma ya kuke zuwa ku roƙe shi abin da ba zai iya bayarwa ba?" Shi kenan karatun da ya mutu. Shi ne na rubuta cewa ga ɓarawo mai tauhidi da hikima. Sai shi ya bashi, ƙarya kake, ya za ya baka bayan ya mutu? Ya ce, kuma ya za ku zuwa ku roƙe shi ya ba ku wani abu bayan kun san ya mutu? Wataƙila dama satan ma da gayya ya yi. Muka ce ɓarawo mai tauhidi. To ka in dai kun yarda cewa abin da kuke roƙa shi zai ba ku, to ni ba ko ba shi ya ba. To shine wa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu. Allah ya ce wanda ba zai taɓa amsa masa ba ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. In zai shekara 100 yana kiransa, ba zai amsa ba.